Jama'a, barkanmu da zuwa shirin PAP Hausa na wannan lokaci. Siyasar Najeriya tana sake ɗaukar ɗumi da kuma sabon salo. Kamar yadda kuka sani, 'yan adawa sun yi taro irin na gangami a jam'iyyar ADC domin yaƙar shugaba Tinubu a dimokuraɗiyyance a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Katsam sai ita ma jam'iyyar ta ADC ɗin aka kunno mata wuta. A daidai lokacin da suke can suna ƙoƙarin kashe waccan wutar ne, sai wata wutar ta sake kunnowa. A nan ina magana akan ficewar Peter Obi da kuma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar ta ADC zuwa jam'iyyar NDC. Duba da wannan, ta wacce hanya hakan zai sauya lissafin siyasar shekara ta 2027? Kuma da gaske ne abin da Obin da Kwankwaso suka yi, shugaba Tinubu zai amfana? Barka da zuwa shirin PAP Hausa, sunana Umar Isa Dandago. Baƙonmu na yau shine Alhaji Mahadi Shehu, mai sharhi kan lamuran yau da kullum kuma masanin siyasa da tarihi a nan Najeriya. Mahadi, barka da dawowa. Shirin PAP Hausa. Alaikum salam wa rahmatullah. Mun ji daɗin tattauna da aka yi da kai wancan lokaci, kuma yanzu ka sake dawowa.
Masha Allah.
Barka da dawowa.
Masha Allah.
Akwai cikumurɗa da yawa a siyasar Najeriya a daidai lokacin da muke tunkarar zaɓen shekara ko zaɓukan shekara ta 2027. Wasu na ganin kamar ma siyasar ta ɗauke wa shugabannin mu hankali ga barin magance matsaloli na tsaro. Kowa yanzu yana ta ƙoƙarin campaign campaign, zaɓe zaɓe, wace kujera zan koma, wace ce zan sauka, kaza kaza. Har ma ya zamana kamar an ma fi mai da hankali kafafen yaɗa labaran mu akan rawaito abubuwa na siyasa fiye da abubuwa na kashe-kashe da ake fama da su a yankin arewacin Najeriya. Da farko, me za ka iya cewa game da wannan shifting na attention da aka samu?
Lokacin biki a yi biki, lokacin mutuwa a yi ta'aziyya, lokacin azumi a yi azumi, lokacin cika ciki a ci abinci da yawa, lokacin siyasa a yi siyasa. Ai ita ce siyasar, kawar da hankulan mutane, a ɗauke masu hankalinsu daga yunwa da suke fama da ita, da fatara, da talauci, da tashin hankali. Da an kawo siyasa, ita kamar giya take, kamar guba take, kamar abun ɗauke hankali take. Yadda ka san kayan maye, haka siyasa ke ɗauke mutane da yawa hankulan saboda kakkai mamaki wani abin ke faruwa yanzu. Hankulan mutane dole ka ɗauke shi. In baka ɗauke hankalin talaka daga abin da yake fuskanta na talauci da yunwa da fatara ba, ya za a ka jawo ra'ayin cewa kai ne mutumin nan fa wanda ya zaɓa shekaru da suka wuce, ba kai mai koyi ba, amma yana nan ya sake dawowa, ya shafa maka mai a baki, ya ce maka na dawo, ka manta da da, in an samu akasi kuskure ne, sake bani amana, kuma a sake bashi amana saboda an shaƙa mashi guba ta siyasa.
So, to amma bayaninka kamar ya nuna yabo ne ga sha'anin siyasar ko kuma akasin haka?
A'a, ba yabo ba ne ba. Abinda muke cewa shine mutane, musamman mutanen Afirka, musamman mutanen Najeriya, wanda su a siyasa a yi ihu na sunan mutumin banza a ce mutumin kirki ne, ita ce siyasa a wurinsu. Wasu kuma a ɓata sunan mutumin kirki a ce mutumin banza, ita ce siyasa a wurinsu. Wasu kuma a wurinsu a karɓi kuɗin 'yan siyasa a jawo masa ra'ayin mutane shine siyasa a wurinsu. Wani ma so yake ka bashi ₦500, wani shinkafa, wani taliya, wani mashin, wani mota, wani aikin hajji yake so ka kai shi, wani so yake kai shi umara, wani so yake kai shi Jerusalem. Kowane mai jiho ƙuri'a da ka gani gungun gungun su daban-daban, za ka ga wasu ga muradinsu, ga kwaɗayinsu, ga abin da suke so. Shi yasa 'yan siyasa suka fahimci cewa siyasar Najeriya sai da yaudara, sai da ƙarya, sai da cin amana, sai da ha'inci, sai da ba da kuɗi, sai da tsoratarwa. Ai ita ce siyasa a Najeriya. Saboda kakkai mamaki abin da ke faruwa yanzu, haka siyasa ta Afirka, ta Najeriya ta gada, musamman siyasar 1999 zuwa yau, musamman da in ka ɗauki siyasar da ta su Shagari, GNPP, NPN, PRP, UPN, NPP, Ga su nan in ka diba.
A wannan lokacin akwai burbushin aƙida kenan.
Akwai tsafta, akwai tsoron Allah, akwai aƙida, akwai tsoron zuwan gobe.
Duk da cewa fa an samu kashe-kashe su ma fa a wancan
An samu kashe lokaci aka yi Wild Wild West, aka yi ta kashe-kashe a Ibadan.
Yau, so to kuma kaga
Aka yi ta kashe-kashe a Kano, aka yi ta kashe-kashe a Kaduna, duk an yi wannan.
To kaga Baka kira wancan siyasar da mai tsafta ba.
Amma a'a, ai kwatantawa ake. Yanzu misali, da wanda aka rage abinci na mutane ya ci a kwano, da wanda ya je ya ɗauka a cikin kwandon shara, wa ya ci abinci mai tsafta? Dukkan su abinci mara tsafta ne, amma dai gwamma wancan tsaftar.
Da baki kiran gara baki baki.
Gwamma baki Da baki wulik, gwamma baki baki.
Subhanallah.
Eh.
So siyasar 1970, jamhuriya ta biyu.
Da ɗan iska gwamma mara kirki.
To.
Eh, ai kalmomin daban-daban ne, ka tambayi masu fassara Hausa. Da a ce maka wancan bai da kirki, a ce wannan ɗan iska ne, ka je ka tambayi masu nauyi nauyin ma'ana.
Wato nauyin ma'anar Da kuma nauyin laifin shine ke bambantawa.
Shi ne ke bambanta.
To daga shekara ta 2023 zuwa yanzu, 'yan ƙasa suna ta kukan tsitsitsi na talauci da rashin tsaro da matsaloli, kuma suna alakanta matsin rayuwar da suke ciki da wannan gwamnati ta Tinubu. A fahimtar ka, idan 'yan siyasa, ban ce na APC ba ko ma na ina ne, suka zo suka ba wa jama'a kuɗi suka ce a yi zaɓe, saboda akwai zarge-zargen cewa akwai 'yan siyasan da suka ba da kuɗi aka zaɓe su. Idan aka zo da kuɗi a wannan shekara aka ce za a ba wa talakawa, a ganin ka za su karɓa kuma za su yi irin zaɓen da ake zargin sun yi a shekara ta 2023?
To mu ƙara maimaitawa, kukan da talakawan Najeriya ke yi na akwai yunwa, da gaske ne. Akwai talauci, da gaske ne. Akwai fatara, da gaske ne. Akwai kuncin rayuwa, da gaske ne. Akwai rashin tabbas, duk da gaske ne. Cibiyoyin ma duniya daban-daban masu hasashe duk sun faɗa cewa kusan kashi 70% na 'yan Najeriya suna cikin kuncin talaucin rayuwa.
An ce akalla akwai miliyan 141 da za su kasance cikin talauci a wannan shekara.
Saboda ashe ba ƙarya ba ne. Mutanen waje ma masu kallon dama an ce nazar ya fi ganin kokowa. Mutanen waje ma suna gani, mutanen cikin gida ma suna gani. Amma abin tambaya shine, shin da gaske ne abin nan ya damu talaka? Inda za ka san ba da gaske ba ne abin nan ya damu talaka, a za ka je ka samu jiha wadda kishi 80% na 'yan jihar nan wallahi cikin talauci, ba su abin yi, ba su da abincin yau balle na gobe, ba su iya zuwa asibiti in ba su lafiya, 'ya'yansu ba su iya zuwa makaranta, ba su da sutura ta fitar kunya. A cikin irin wannan halin ne za ka samu gwamnan shi ya sanya biliyan 40 a cikin kasafin kuɗi na abin da za a kashe na yau da kullum a ofis ɗin gwamna, hidimarsu, wadda bai yi mutum 300 ba. Amma za ka samu wannan gwamnan a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar ya sanya biliyan 3 na inganta rayuwar mata da samari. Yanzu da Allah, gwamnan da ya sanya biliyan 2 saboda kula da bukatun mata da samari wa'anda sun kai miliyan 40 a jiharsa, sun kai miliyan 4 ko miliyan 5 a jiharsa, amma ya sanya biliyan 40 ta gudanar da aikin ofis ɗin su 200. Yanzu dan Allah, wannan talakan bai kamata ya ma wannan gwamnan a tire na ƙuri'a bayan ƙuri'a? Amma za ga wannan talakan shi ne ke zuwa yana kare mutuncin wannan gwamnan, yana yaga riga ana faɗa da shi a wannan gwamnan, yana faɗa da babansa, sun raba gari da ɗan uwansa, bai shiri da makwacinsa akan wannan gwamnan mai zalunta.
Za mu iya sanin wani gwamna ne?
Kuma shi wannan Kuma shi wannan talakan fa shi ne wanda in matarsa ta mutu a asibiti inda ba magani, sai ya zagi shugaban ƙasa.
Za mu iya sanin wani gwamna ne wannan?
Me ya haɗa shugaban ƙasa da mutuwar matarsa a asibitin local government? Me ya haɗa Tinubu da mutuwar matarsa a asibitin jiha in ba magani ba likita?
Ba laifin Tinubu ba?
An riga an rikita mutane al'amari. Ni ina nan akan bakana cewa duk inda aka sami yaro na zama ƙasa a primary school, ko aka samu babu magani a asibiti, ko a samu hanya tsakanin ƙaramar hukumar ta lalace, ko a samu mata na mutuwa a asibiti ba magani, ko ba likitoci a jiha, wallahi ba ruwan Tinubu.
To, laifin waye?
Riƙe Laifin gwamnan ka ne da chairman na ƙaramar hukumar ka.
Babu inda Tinubu ya ce zai zo ya gyara maka local government asibiti.
Ba hurumin shi ba.
Ba hurumin shi ba ne ba wallahi. In aka ce hanya ta lalace tsakanin Shinkafi zuwa dan kamar misali a jihar Katsina, ba abin da ya shafi Tinubu. Ka je ka nemi gwamnan ka, ka kai mashi koki kuma ka riƙa hold shi responsible. To an riga an rikita mutane, sai ga talaka yana zagin shugaban ƙasa saboda matar shi ta mutu a ƙaramar hukuma. Ba abin da haɗa shi. Ko ɗan shi na zama ƙasa a makaranta ya zagi shugaban ƙasa. Wannan zagin kai zai koma mawa. Ka koma ka riƙe ma gwamnan ka wuya ta adawa, ka gaya mai cewa ana kashe kuɗin ku ba kan haƙƙi ba. Ana sata duke kuɗin ku ba kan haƙƙi ba. Talakan fa yanzu ana damana. Duk jihar Najeriya yanzu ka gaya min gwamna ɗaya wanda ya raba takin zamani. Ba a raba takin zamani sai August, September, lokacin nan damana ta wuce. Amma duk da haka talaka zai je kasuwa ya sai da wannan sai ya so taki mai tsada ya yi noman. Amma da an samu damana mara albarka sai ya ce shugaban ƙasa ne. Me ya haɗa shugaban ƙasa da wannan? Saboda an riga an rikirkita kwakwalwar mutane.
To wayar kirkita kwakwalwar mutane.
An riga 'yan siyasa sun riga sun ga maka wane maƙiyinka ne har abada. Wanci ba ta ƙaunarka.
Wai su suke sarrafa tunanin talakawa kenan?
Suna sarrafa tunanin talakawa.
Kuma suna sane suke yi saboda Saboda me?
Suna da gangan. Sun sa da saboda su cimma burinsu. A duk ɗan siyasa na so ya manipulating, ya juya tunanin mutane don ya samu biyan buƙata, ya samu biyan guri, ya samu matsayi.
To da kai maganar biyan buƙata, kowa dai ya san kakar zaɓe ta shekara ta 2027 tana ƙara tunkarowa. Kuma kamar da ake faɗa da Hausa, filin dandalin kasuwar buƙata ce. Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso sun fita daga ADC. Saboda sun ce akwai matsaloli na cikin gida da abubuwa da suka shafi matsaloli na shari'a. Shi sa suka koma NDC. ADC ɗin ko shakka babu suna fama da matsalolin nasu kamar yadda kowa ya sani. Me za ka iya cewa game da wannan rarrabuwar? Saboda mun yi hira da Profesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero, yake cewa kamar sun miƙa fitarsu, kamar sun miƙa wa Tinubu nasara ne a hannunsa. Saboda ai a da fitowa suka yi domin su ƙalubalance shi, kuma suka ce za su haɗa ganganku mai ƙarfi. A fahimtar ka, da suka tarwatse ɗin nan, ba abin da Tinubu yake so ba ne kenan, yana jan yana kishin gida yana murmushi?
Idan aka ɗaura tururuwa baƙa a cikin farar leda, aka miƙa mai a cikin duhu, aka ce wannan menene, ka kalla da idonka, kana iya cewa kana ganin wani abu na motsi kuma baƙi. Amma inda za a zo da rana a sa ta wannan turu a cikin leda, wace bi wannan za su ce wallahi tururuwa ce. Saboda haka masu fassara, masu fashin baki na siyasar Najeriya ya danganta, suna ganin abu a cikin dare su yi fahimtar dare, wani ya gani a cikin rana ya fahimtar rana, wani ya gani yana jin yunwa idan shi ya ga mai ƙarya ya mata fassarar yunwa, wani kuma ya cika cikinsa da abinci cikin ƙoshi ya kalla ya mai fahimta ta ƙoshi. Amma ni a ganina wannan farfasuwar ta 'yan siyasa da jam'iyyu, wallahi in ma ana cewa zargin Tinubu ake ana yi, yana harbin kansa a kafa, don babban alheri ne. Ni ina ganin shi a matsayin an karɓi addu'a, don in suka fi yawa hargitsin zai fi yawa, daga ƙarshe komi zai baje, kowa zai gane, kowa zai gani. Ni ina fata Allah ya sa a samu 'yan takarar shugaban ƙasa guda biyar. Guda biyar.
Saboda su tarwatsa ƙuri'a kenan.
Saboda su tarwatsa ƙuri'a. In suka tarwatsa ƙuri'a A'a, wa ya gaya maka?
Bayan suka tarwatsa shi zai ci. Already yana da Yana da yana da ƙuri'a miliyan nawa a zaɓen shekara ta 2023?
Ai bari in gaya maka. Yanzu misali, ai da ƙuri'a Atiku ta da, da ƙuri'a Obi ta da, da ƙuri'a Tinubu ta da, wallahi duk babu su.
Ka rantse fa.
Sun fada, wallahi babu su.
Ina suka tafi?
Sun fada sararin samaniya. Da suka sake dawowa sai suka fada a cikin teku. Sai aka ce to dukkan kowa ya zo zama ɗan su, kowa ya je ya tsamo ƙuri'arsa a cikin tekun da ke da kada mai haɗe mutane, tekun da ke da manya-manyan kifi masu haɗe mutane, kefin da ke da abubuwa daban-daban, je kawo fatsa ka ɗauko ƙuri'a ka.
So
Wannan shine ma'anar wannan fashewar.
So kana nufin duk wanda ya zaɓi Peter Obi ko Kwankwaso ko Atiku a shekara ta 2020
Ba lallai ba ne zaɓe shi yanzu. Yanzu misali, Mu ɗauki on a scale of 1 to 10, wallahi kusan kishi 50% waɗanda suka yi zaɓe a da za su canza shekara su zaɓi wani ba wanda suka zaɓa a da ba.
Ya probability yake?
Yanzu misali, ɗauki misali, aka ce Jonathan ya fito yana neman shugaban ƙasa.
Kai ka san wannan ƙuri'un da Tinubu ya samu a Bayelsa, a Rivers, a Cross Rivers, a wajen tsirarin ƙabilu, a wajen Kiristoci, wallahi tallahi Jonathan zai ja nashi daga ciki. Saboda ko Kirista masu ganin mutuncin Jonathan. Akwai musulmi ma waɗanda suke dama na sani na rawar da suka taka wajen korar Jonathan, aka yi mai sharri, aka yi mai ƙazafi, aka yi mai yarfar.
A'a. Sharri, ƙazafi, yarfe.
To ai 'yan siyasa ma na yanzu sun faɗa, sun ce su suka kawo, hawan ya ce mercenaries ma suka kawo.
To fa.
Sun ce sun kawo 'yan ta'adda da a kori Jonathan. Daga ƙarshe da yawa mutane sun fahimci cewa wallahi Jonathan ko da baki ne, ba baki kirin bane ba.
Wato mutumin arziki ne.
Wallahi mutumin kirki ne, kuma bai da ƙiyayya irin ta 'yan siyasan mu, don shi ba ɗan siyasa bane ba.
Aka yi masa sharri.
Fitowa ya a cikin mai shugabanci daga cikin ƙaramar hukuma, ya zama Allah ya kai shi wannan wurin. Akwai su wa'anda wallahi ko a arewa sai sun mu Jonathan ƙuri'a. Idan ka ɗauki, in ka ɗauki Makinde na Lagos.
Seyi Makinde.
Eh, Sheyi. In Atiku ya ɗauke shi, aƙalla jihohi guda biyu na ƙasar Yarbawa kare jini biri na kuma a Lagos Inyamurai na Najeriya za su ƙara maimaita ƙuri'unsu.
Za su zaɓi Peter Obi.
In wani da gaske in ka ɗauki arewa ta tsakiya inda ke da kiristoci da yawa, wallahi raba ƙuri'a za a yi. Za a raba ƙuri'a tsakanin Jonathan in ya fito, tsakanin Tinubu, tsakanin Peter Obi.
Peter Obi.
Za a yi wannan a arewa. In ka zo arewa maso gabas da arewa maso yamma, wallahi tallahi kare jini biri jini za a yi. Atiku ya ja, Obi ya ja, saboda daraja kowa ya zai mashi running mate. Dukkan sai sun ja ƙuri'a. Saboda haka ni hasashe na, hange na, Allah ka yadda ka amince, shine da wuya, sai dai in za a yi rashin kunya, in za a yi kama kama, za a yi ƙarfafa ƙarfa, in za a yi kama karya, in za a yi rashin mutunci, a ce wani ya ci zaɓe. Amma a'a, a ce wanda ka ya ci zaɓe a tashi na farko, ban ga shugaban ƙasa ba.
Sai an tafi zagaye na biyu.
Sai an sai zagaye na biyu, a lokacin da za a ga siyasa. Yanzu ba siyasa ake ba. Za a ga siyasa a zagaye na biyu, za a ga abin da ke ce ma horse trading.
So a nan za a dinga haɗaka.
Nan za a ga So wannan rabu wanda suka rabu sai sun sake dawowa sun haɗu wallahi.
wane da wane. A fahimta.
Don su ceci wuyansu, su ceci junansu.
To bari mu ɗan tafi ɗan hutun rabin lokaci kaɗan. Idan muka dawo za mu kalli wasu daga cikin abubuwa da suka shafi harkar tsaro da kuma ita wannan siyasar da ake ta fafatawa a kanta. Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Ɗandago, kuma kamar yadda na ce bakon namu a wannan rana shine Alhaji Mahadi Shehu. A dakace mu.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkanmu da dawowa shirin Pap Hausa, sunana Umar Isa Ɗandago. Kamar yadda na ce, bakon namu a yau shine Alhaji Mahadi Shehu, ɗan gwagwarmaya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda ko da yaushe yake sanye da fararen kaya. Alhaji Mahadi Shehu, barkanmu da dawowa. Akwai abin da nake so mu kalla a nan shine a shekara ta 2023, ko da yaushe muna making reference da wannan, an samu zarge-zargen cewa zaɓen da aka gudanar ba adalci, wasu suna wannan ƙorafin, ba a yi shi a bayyane yadda ya kamata ba. A lokacin Profesa Yakubu Mahmud Yakubu ne shugaba. Yanzu kuma ƙorafe-ƙorafe suna ƙara ƙaruwa akan sabon shugaban INEC ɗin nan na yanzu. Me za ka iya cewa game da bambancin INEC ta wancan lokacin da INEC ta wannan lokacin?
To kawai dai zaɓen shekara ta 2023 ba. An faɗi sakamakon zaɓe ba a gama ƙirga ƙuri'a ba. Na baka da yawo. Misali shi shine a ce an zo neman wata mata aure, aka kawo sadaki, kuma sai aka kawo goron suna, aka ce ai ta riga ta haihu. Eh, shi ne kwatankwacin zaɓen da aka yi, ka faɗi sakamakon zaɓe. Amma idan ka diba jadawalin ita kanta INEC, ba a gama saukar da sakamakon zaɓen ba. Kuma na daga cikin sharuɗa cewa a kammala zaɓe, alƙamuran zaɓe gaba ɗaya kafin a faɗi sakamako.
Sakamako.
Saboda kan mutane na da dama su irin wannan magana cewa lallai ba adalci a can ba. Na biyu, in ka ɗauki shi shugaban hukumar zaɓe na da, Professor Mahmud, abubuwa guda biyu zan iya kwatantawa game da shi. Na farko shine aƙalla karatun da ya na boko, ba alamar tambaya, ba gogan, ba gugar zana, tsantsar karatu yi. Amma yanzu dai inda ka je yanar gizo-gizo, za a ga da yawa ana ce ma shi shugaban INEC na yanzu, mun san kai babban lauya ne, mun san kai lecturer ne a Jos, mun san kai professor ne, amma har yanzu mutane na cewa nuna mana takardar ka ta gama secondary school da kuma takardar da ka ce kayi karatu a Kwara Polytechnic, because akwai dangantaka tsakanin secondary school da polytechnic da university da degree na law da kuma zama professor da kuma zama SAN. In aka samu takardar ka ta secondary school tana da gurɓatacciya ce, to duk fa abin da aka gina akan wani gurɓatacce ne, ya yi gum, ya yi shiru. So da muna iya cewa tsakanin shi da Jega can akwai a Mahmud kai akwai alamar tambaya babba nan, can babu alamar tambaya. Na biyu, ba a taɓa sanin cewa Mahmud na da alaƙa da wata siyasa ba, ko da yana da ita. Babu wanda ya taɓa ɗauko wani sharhi ko wata murya ko wani rubutu wanda ya nuna shugaban INEC na da yana da wata alaƙa da wata ƙungiyar siyasa ba ko jam'iyyar siyasa ba. Amma shi wannan, duk da cewa an ƙaryata, an goge, an canza salo, an sa babbar riga, an sa agbada, ba abin da aka sa ba don a kara wani abu, akwai dai kyakkyawar hujja a hannu cewa yana da tausaya ma jam'iyyar APC. Ya tausaya mata ko a kalamai.
Hujja ko zargi?
A ba zargi ba ne ba. Abin da ya sa a Twitter, idan ka ɗauko Twitter ɗina ka diba, ko na canza suna ina da ID ɗaya, duk duniya ni kaɗai ke da ID ɗin nan. Ko na canza daga Mahadi Shehu na canza duk wani suna, ID na yana nan.
Yana nan, haka ne.
Ban iya ƙaryatawa.
So kai ka rubuta cewa kana da hujja cewa shi ɗin.
A ya rubuta, akwai shiga yanan ko ina, bai iya ƙaryatawa. Mutane da yawa amma ƙwararru ma akan harka ta Twitter sun tabbatar da cewa ya rubuta cewa ga abin da yake da shi, ga ƙudurinsa, ga fatarsa ta nasara akan jam'iyya ta APC. Wannan ya shafa mashi kashin kajin da ya sa mutane sun ce ba zai iya jagorancin zaɓe na adalci mai sahihanci na Allah da Annabi ba na zo a gani.
Idan har zargin da kake haka yake, ina makomar zaɓen shekara ta 2027?
Sai a bari sai an yi zaɓen, dan ba riga aka yi zaɓen ba. A bari idan an yi zaɓen sai mu ga sakamakon. Shi ma in aka farka zakara ya bashi sa'a, ya farka faɗi sakamakon zaɓen kafin a gama, kaga ai fassara na nan, kowa sai ya fassara. Muna jira a yi.
To yanzu kafin mu karkare, akwai Sanata Abdul Ningi na Bauchi ta Kudu da yake ya kawo wani kuduri a zaman majalisar ta dattijai da aka yi a 'yan makonnin da ya gabata, yake cewa akwai wasu gurare da yake ba da shawarar a ɗan dakatar da abubuwa na siyasa ko zaɓe ko wasu abubuwa makamancin political activities.
A arewa. Jihohin arewa.
Saboda matsalolin tsaro.
Yawwa, jihohin arewa.
Saboda matsalolin tsaro. Me za ka iya cewa game da wannan? Saboda shi ɗin ba ɗan APC ba ne, balantana a ce Tinubu yake wa aiki.
Kila ka san matsalar, kaga shi ɗan PDP ne.
Ɗan PDP ne.
Kila ka san idan aka yi A'a, in aka yi gobara a gidan mutum, ba mamaki ya ruɗe.
Wasu za su ce yana da hujja.
Idan akwai kananzir, ya ɗauki galan ɗin ka zai ya ƙara ruwa wannan wutar.
Yana zaton ruwa ne?
Yana zaton ruwa ne, sai ya kai ta. To kila Abdul Ningi ya samu irin wannan ruɗewar saboda gobarar da ke cikin jam'iyya ta PDP wadda ta ƙone mashi jam'iyya, jam'iyyar da ya kashe kuɗi, ya sadaukar rayuwarsa ya gina. In ba haka ba, ya za a yi Abdul Ningi ya dibo wai jihohin nan gaba ɗaya arewa? Akwai fa tashi hankali a ƙasashen kudu, ana kashe-kashe, ana kashe 'yan sanda, ana kashe sojoji, ana satan mutane, ana kashe jami'an DSS da yawa, ana kidnapping a ƙasashen South East, ana yi a South South. Duk bai ga wannan ba sai ya dawo arewa.
Amma kamar ya fi tsanani a arewa.
A'a, ba Ai rashin tsaro ne ko ina yake.
Rashin tsaro ya fi tsanani a arewa.
Shi sa ma tsarin mulki ya ce idan akwai rashin tsaro, akwai damuwa, akwai tashin hankali, ana iya gudanar da dokar ta ɓaci a duk inda aka yi wannan. Amma abin mamaki shine ya dawo nan arewa, jihohin da ya faɗa gaba ɗaya cewa kada a yi, yana ba da shawara kada a yi zaɓe, ba su ba ne suka yi fice wajen rashin tsaro. Waɗanda suka yi fice a rashin tsaro shine jihar Zamfara da jihar Katsina. Abin mamaki, babu wannan jihohin a cikin jihohin da yake cewa yana ba da shawara kan zaɓe.
To a fahimta ka akwai lauje cikin naɗi kenan a cikin bayanin nasa?
A fahimta ta shine Ya riga ya ruɗe.
Bai fahimci matsalar ba kake cewa?
Ya ɗauce. Bai fahimci matsalar nan ba. In ka tambayi Abdul Ningi yaushe rabon shi da ya je Katsina ko ya je Zamfara, ya kwana, ya yini, ya sati, ya cuɗi da mutane, ya tambayi mutane halin da suke ciki. Yaushe rabon da ya je Niger ko Kogi ko Kwara ya saki da mutane? Because irin wannan abun fa na buƙatar kai ke da hujja a hannunka wadda ka samo daga mutane. Amma Ina?
Kai kana zuwa? Kai kana zuwa Katsina?
Ni Ni fa ɗan garinmu ne.
Eh, amma shekara da shekaru kana zaune a Kaduna.
Eh, ina zaune a Kaduna.
Kana shekara 30 ko 40 kana zaune a Kaduna.
Amma wallahi yanzu ka tambayin, na fi da yawan mutane sanin siyasar Katsina, na fi su sanin halin akasarin abin da ƙananan hukumi suka ciki, saboda ina da mutane wanda ke alaƙa da su. In abu ya faru a ƙaramar hukuma kowace da Katsina, ina da wanda zan kira yanzu. Wani, eh, an ce an yi kaza, mai gaskiya? Ya ce wani aron kai ne, ka ji abin da abin in ma ya so sai ya turo mini hoto.
To kai ba zuwa kake baka labari ake which means wani zai iya baka labarin san rai.
Kafin in sarki. A'a, ina da To, za ka ji Yanzu misali, Trump da ya kama Najeriya hari, ya zo Najeriya ne? Ya sa abin da Katsina take ciki? Bai sani ba. Ya sa abin da Zamfara take ciki? Bai sani ba.
Amma shi ma yana ganin kamar labarin ƙarya aka bashi.
Ya san adadin Kiristocin da aka kashe ko Musulmi? Bai sani ba. Amma ya je an kai mishi labarin ƙanzon kurege, ya hau ya zauna. Ni ni ba na wannan.
Kai ma za a iya kawo maka labarin. Kai ma za a iya kawo maka labarin
A'a, ai ni ba mahaukaci ba, na san abin da ke, ina da sikeli, ina da rariya da nake ɗora labari da an kama ni. Ba haka nake shi wallahi.
Kake tantancewa. To daga ƙarshe kafin mu tafi, ka yi rubutu a kwana ɗaya ko kwana 2 da suka gabata a shafinka na Twitter X, kake cewa kana sukan lamirin shugaban hafsan rundunar sojojin Najeriya, General, ya ma sunan shi, Ayodele ko?
General Ayodele.
Yeah, Ayodele. Okay. Kafin mu tafi, Alhaji Mahdi, ka yi rubutu a shafinka na Twitter kamar kwana ɗaya, kwana 2 da suka gabata, kana sukan lamirin wata fahimta ta hafsan rundunar sojin Najeriya, Janar Ayodele, da yake cewa idan har 'yan ta'adda suka nuna sha'awar su tuba, to za a zo a karɓe su hannu biyu. Kai kuma a rubutun da kai kake cewa bai dace hakan ya faru ba, saboda idan hakan ya faru kamar ana ba su dama su ci gaba da addabar al'umma, su ci gaba da illata al'umma, kashe mutane da sauran irin waɗannan. So kai ma kana da fahimtar cewa kawai sai dai a kashe su kamar yadda suka kashe?
Ai a fahimta ta, wanda ya niƙi gari, ya ɗauki guzurin ruwa, ya ɗauki bindiga, ya shiga ƙauye, ya kashe mutum da matansa gaba ɗaya da 'ya'yansa gaba ɗaya, ya tada gari, ya ƙona gari, ya ƙona dukiya, ya ƙona motoci, ya ƙona mashin, ya ƙona rumbunan abinci, ya sanadiyar mutuwan mutum 5 ko 10 ko 30 ko 100. Babu wani yare da yake fahimta illa yaren ka kashe a kashe ka, ka kassara a kassara ka, ka hana a hana ka, kai wuta a yi maka wuta. Wannan shi in ba haka ba, shi in ka ce wannan ya zo ya kashe mutum 100, ya tada bam, ya kashe a cikin masallaci, Ya kashe masallata ko ya kashe mutanen coci guda 50, sai ka ce ai ya nuna nadama, ka yafe masa, kai ya ma dawo, kai ka ma yafe mashi, kai mashi afuwa, ya dawo ya shiga koma cikin mutane ya zama mutumin kirki. Su wa'annan mutanen, 'yan uwansu da masoyansu da zuri'arsu, wanda ko jaje baka je musu ba, bare ka ba su diya, me kake so su ji? Wallahi ba su ƙara ƙaunarka, saboda kan na cewa rayuwarsu ba ta da amfani a wurin kowa, ba su da amfani a wurinka. Shi ɗan ta'adda wanda ya ƙulla gari, abin da ya gada shine duk abin da ya yi a yi masa. In yafiya ne, ka bar shi, muna a yanka mashi hukunci, in ya tafi lahira Allah ya yafe mashi, ba mai iya tambaya Allah me yasa ka yafe mashi. Amma a nan duniya kamata a yanke mashi hukuncin abin da ya yi. Amma wallahi ya yafe mashi da kawar da kai da yi mashi afuwa da ba shi kuɗi da keɓe shi a ba shi wani training na ba shi wani tunanin cewa na fi ƙarfin gwamnati, na fi gwamnati makamai, na fi mayaƙan gwamnati izza da zuciya da jajircewa ta yaƙi, zan ci gaba da yaƙin nan. Ai kana gani, sati 3 da ya wuce aka yaye mutane 700 cewa an repentance ne ko, daga cikinsu an kama wasu sun yi armed robbery kwana 3 da ya wuce. Daga cikinsu an kama wasu sun tsara fashi da makami a cikinsu, yana nan a jarida.
To ba su tuban ba kenan.
Ina tuba take? Ya ma kake kai assessing wani ya tuba? Tuba ce irin ta mazuru da kaza a bakinsa.
Daga ƙarshe, Alhaji Mahadi, menene mafita game da matsalar tsaro a Najeriya?
To, matsalar tsaro da shi ne taka ce, tawa ce, taki ce, taku ce, ta kowa ce. Wallahi duk unguwar da ka je a Najeriya, da ka ce a baka sunan ɗan iska, za a baka sunan su gaba ɗaya. Da ka ce a baka mutanen kirki, sunan su za a baka. Duk wanda ya ga ɗansa na shagali da kuɗi, yana shiga motoci na kaza kaza kaza, ya kasa kai rahoto a bincika cewa ni fa na ga ɗana ko ‘'yata suna rayuwa fiye da abin da na mallaka, fiye da abin da suka mallaka, ya zama ɗan ƙasa na gari. Amma yanzu iyaye rufa-rufa suke, cewa suke ma an nema ɗansa ko ƴarsu hasada idan an ga ana samun kuɗi ana kisa, kuɗi masu alamar tambaya, kuɗi na jini, kuɗi na kidnapping, kuɗi na informants. In dai iyaye da makwabta da yan uwa ba za su iya ba da gudunmuwa wajen kai rahoto idan sun ga abin da ba daidai ba, matsalar rashin tsaro yanzu aka fara.
To, mu dai namu mu ce Allah ya maganta. Alhaji Mahadi Shehu, muna godiya da aka ƙara albarka halartar shirin namu, aka sa albarka. Muna godiya.
Na gode.
A madadin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin, suna na Umar Isa Ɗandago nake cewa a huta lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Shirin PAP zai dawo nan ba da daɗewa ba.